Sallallahu alaihi wasallam, qul la in ijtama'atil insu wal jinnu.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ƙul, ka faɗa musu ya Annabi Muhammad, wallahi su hutar da kawunansu, la'in ijtama'atil insu wal jinnu, da mutanen duniya gabaki ɗaya za su haɗu, wal jinnu da kuma aljanu, ala an ya atu bi misli hadhal qur'an, akan su zo da kwatankwaci wannan alqur'ani. A kira duk wani profesa da ake kira wanda ya ƙware cikin kowane irin ɓangare na ilimi, sa'an nan a je a kira har ifiritan minal jinni, duka a haɗu akan cewa za a zo da littafi kwatankwace alkur'ani, la ya atuna bi mislihi, wallahi ba za su taɓa zuwa da irin shi ba har abada. Walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da ko ɓangaren su ya kasance mai taimako ga ɓangare. Su je su haɗu, akwai manya-manyan jami'o'i ko? A je a ɗauko manya-manyan professors waɗanda suka ƙware na kowane ɓangare na ilimi, a ce za a zo da Alƙur'ani, wallahi ba za su iya ba. A shekara ta 1974 Yahudawa suka yi shirin suna so su ƙaryatar da Alƙur'ani. Sun yi bincikensu na shirme cewa Ƙur'ani ya ba da labari cewa Fir'auna wanda ya lokaci da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nutse cikin ruwa ne ya halaka, kamar yadda Alƙur'ani ke ba da labari ko? To a littafin Bible gabaki ɗaya babu wannan labarin. Ba a ambata aka ce cikin ruwa Fir'auna ya mutu ba. Don haka suka ce mun samu ƙafa za mu yi kayi. Tunda an ce Fir'auna a musulunci cikin ruwa ya mutu, to ai gawar da ta mutu cikin ruwa idan an yi bincike-bincike ana gano ta, wadda ta mutu ba a cikin ruwa ba kuma ana gano ta. Don haka suka rubuta application, suka tura ma ƙasar Egypt cewa a ba su gawar Fir'auna, a je da ita ƙasar Faransa, a shiga da ita wani laboratory a yi bincike domin a gano. Suna ganin suna da yaƙinin cewa ba cikin ruwa ya mutu ba. Don haka da sun fito da sakamakon wannan binciken zai zama dalilin cewa Alƙur'ani akwai kuskure ciki kenan. Don haka aka ɗauki gawar aka je da ita, wanda kan kuskure ne dukkanin kuskure, a bari a ɗauki gawar a raba ta da ƙasar Egypt a je da ita wata ƙasa, musamman ƙasar Yahudawa ko? Domin su ma France ɗin mabiya Yahudu ne. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum ko? Don haka su ma Yahudawan ne. Aka je da wannan gawar, har ma shugaban ƙasa na Faransa yana cikin waɗanda suka tarbi wannan gawar. Aka shiga da ita cikin wannan ɗakin na bincike. Aka ɗauki tsawon lokaci ana ta bincike-bincike. Wallahi sakamakon bincikensu babu abin da ya gwada musu face ƙara gaskata Alƙur'ani. Fir'auna cikin ruwa ya mutu. Bayan ya mutu cikin ruwa ma akwai inda wata dabbar ruwa ta ɗan ciri wani ɓangare na jikin shi, duka sai da suka gane. Sa'an nan akwai wasu ƙwayaƙwai a cikin jikin shi na wasu dabbobi na ruwa waɗanda aka ga alamomin waɗannan ƙwayaƙwan. Bisa ga wannan sakamako ya fito cewa Bible ya yi ƙarya, Alƙur'ani shi ke da gaskiya. Wannan ya sa hankalinsu ya tashi, sai aka ɗauki gawar salin alon aka mayar, ba a fito ga fili aka yi buki aka faɗi sakamakon abin da aka gani ba, domin ku abin da ba a son a gani shine aka gani. To haka al'amari yake. A lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, Kafiran sun kasance suna izgili ga Alƙur'ani, suna cewa yanzu a ce Alƙur'ani daga wurin Allah yake, yanzu Allah shi zai saukar da littafi irin Alƙur'ani, littafin da ake ambaton sunan ƙuda a ciki, littafin da ake ambaton sauro a ciki, littafin da ake ambaton gizo a ciki. Ya Allah zai ba da misali da gizo? Ya Allah zai ba da misali da sauro? Ma balu zubab wal Ankabut yuskarani fi kitabillah. Ta ce menene sha'anin ƙuje da kuma gizo? Mun san gizo ko? Spider. Menene sha'aninsu da ake ambatonsu cikin littafin Allah? Wasu suka ce mu babu abin da ya hana muna musulunta face an ambaci gizo da kuje da sauro a cikin Alkur'ani, waɗanda dabbobi ne waɗanda ba su da daraja, ƙwari ne na banza dohi. A ce Allah bai ga abin misali ba sai waɗannan ƙwari, wanda wasu daga cikin Yahudawa suka ɗauka suka mayar da shi abin dariya, suna faɗin littafi mai surar gizo, the chapter of spider, Suratul Ankabut ko? Don haka suka ce har sura ke akwai cikin Alkur'ani ta gizo. To sai gashi bincike na zamani ya nuna musu cewa akwai hikima mai yawa cikin gizon wanda ba su sani ba. Ko za ka iya karanta muna ayar da Allah Maɗaukakin Sarki ke bayani akan a raunin gidan gizo? Inna auhanal buyuti.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Kan wannan ayar wani ba Yahudi ya buge ƙasa ya ce duk wanda ya yi mai bayanin don me aka ambaci wannan ayar kuma don me aka yi suran gizo a cikin Alkurani, shi ya tabbata zai musulunta. Don haka tsakanin shi da musulunta shine a mishi bayanin wannan. Wanda cikin ayar tana bayani ne akan mushrikai waɗanda suka riƙi wasu iyayen giji kuma bayan Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kamar salil an kabuti takazat baita ko? Kamar gizo ce wadda ta riƙi ɗaki ko ta riƙi gida. Malaman suka ce sai Allah ya ce al'ankabut, Ankabut mace ne ko? Mace ne, yana cikin lisanul Arab. An tabbatar da cewa suna Ankabut mace ne, ba sunan namiji ba ne. Haka ma Imamul Fara shi ma ya faɗi haka. To sai dai wasu suna cewa ai suna Ankabut ana amfani da shi ga mace da kuma namiji na gizo. Sai muka ce to mu je tafiya. Sai Allah ya ce ittakazat baita, ittakazat. Kun ga akwai ta'anis as-sakina ko? Bita fa'alta wa atat wa ya'ib ali wa nuni aqbilan na fi'ilin yanjali. Yana cikin alfiya ta dan Maliki ko? Wannan ta'un ɗin nan ta'u ta'anis as-sakina wadda ke zuwa ƙarshen fi'ili. An gane? To cewar da aka yi ittakazat ya nuna mace ce. To sai gashi binciken zamani ya nuna gizo mace da namiji ne. To amma wanda ke yin gida mace ɗaya ke iya yin saƙa ta yi gida, shi namiji bai iya saƙa. Don haka macen gizo ɗaya ke iya yin wannan gidan nasu, yanar da suke yi webs ta gizo, namijin gizo bai iya haka. Wanda a lokacin Annabi wasan wannan bayani. To gashi ittakazat ba a ce ittakaza. In an ce ittakaza baita to namiji yayi gidan, amma ittakazat baita mace ta yi gidan. To sai gashi macen gizo ita ke gida. Can ƙarshen aya Allah ya ce fa inna auhanal buyuti labaitul ankabuti ko? Mafi raunin gidaje shine gidan gizo. To sai mu kalla wanda duk ya gina gida Ya shige, kun ga zai samu mafaka ko? Ta yadda kila wani bako zai zo wanda baka son ya ganka, idan ya kwankwasa sai ka ce a ce baka nan. To gidan gizo yana ɓoye gizo? Duk bakon da ya zo yana tsinko shi daga nesa. Sa'an nan za ka yi ajiya cikin gidanka inda babu wanda ya sani ko? To gidan gizo idan ka yi ajiya ciki, akwai wanda bai ganin ajiyar? Gidan gizo na maganin sanyi, yana maganin iska, yana maganin zafi. Kun ga bai maganin duk waɗannan ko? To ta wata fuskar ta gehen kimiyya ita kuma sai gashi an gano mafi raunin gida shine gidan gizo. Duk wanda ya gina gida, guri ne ya yi aure, ya samu zuri'a ko? Su tashi cikin gidan su rayu su cimma tsufa, kuma Allah ya samu zuri'ar tasu albarka, ko ba shine abin da ake buƙata ba? To gidan gizo shi aka san haka ne. Domin ko gizo, a duk lokacin da mace ta gina gidan, za ta nema namiji, sai ta kawo shi cikin gidan ta aji. Kun ga gizo mijin hajiya ne ko? Ita ke da gidanta, ya shigo, don haka mijin hajiya ne. So idan ya shigo daren farko da an samu saduwa tsakanin matar da miji, to macen gizon sai ta kashe namijin. Kuma duk gidan gizo haka yake, da duk aka yi saduwar, da an gama saduwa macen za ta kashe namiji, domin macen gizo ta fi namiji ƙarfi. Kun ga tana ɗauke da cikin marayu, ita ta kashe ubansu ko? Wani irin mugun gida ne kamar wannan? Kun ga ba ƙaramin mugun gida ba ne ko? Ta ɗauki cikin ta zo ta yi ƙwayaƙwai ta ajiye su cikin gidan. Zuwa lokacin da duk ƙwayaƙwan suka fara ƙyanƙyashewa, da sun fara ƙyanƙyashewa za su fara kashin juna, wanda daga ƙarshe kuma za su zo su kashe uwar. In sun kashe uwar su wace, kowa ya kama gabanai, mata daga cikinsu su sake gina wani gida. Shin wa ke son irin wannan gidan? Akwai gida mafi rauni sama ga wannan? Kun ga fa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut. Sai gashi malaman kimiyya sun gano haka. A can da ba wanda ya san haka na faruwa, sai da malaman kimiyya suka zo, sannan suka ce ga abin da ke faruwa a cikin gidan gizo. Gidan gizo gidan banza ne, shi dai mijin hajiya ne, ba shi ke da gida ba. Sannan idan hajiya ta samu ciki kuma kashe shi za ta yi. In ta kashe shi, ita kuma ta nasa kwai, 'ya'yan da sun fara fitowa za su fara kashe junansu, sannan daga ƙarshe za su tarma uwar su kashe ta. Kun ga daga ƙarshe ga gida babu uwa babu uba, kuma 'ya'yan sai su watse su bar gidan ba kowa ciki, shikenan gidan ya lalace. Akwai mai son gidan shi ya zama haka? Don haka fa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut. Kun ga sai gashi ya tabbatu. Dole wannan mutumin ya duba gabas yamma babu abin da zai yi, yace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Haka masu ambata, me yasa a cikin Alƙur'ani ake ambaton sauro? Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah madaukakin sarki bai jin kunya ya buga misali da sauro ko ma abin da bai kai sauro ga girma ba. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ya ɗara sauro ga girma, da girman sauro da abin da ya ɗara girman sauro da girma, duk Allah bai jin kunya ya buga misali da su. Ko abin da bai kai girman sauro ba, kamar azara ko wadda tana cikin subatomic particles, ba ma atom ɗaya ba ne, a'a, su proton ne da neutron da kuma electrons, waɗanda ku dubi cikin atom ake samun su. To kuma Allah ya buga misali da su cikin Alkur'ani. Don haka Allah bai jin kunya ya buga misali da komai. Sauran kala-kala ne, sai dai mafi yaɗuwa cikin al'umma, the most common, Shine nau'in da suke kira Anopheles quadrimaculatus. Anopheles quadrimaculatus, wanda wannan nau'in sauron mace da namiji ne. Namiji bai cizo, ba ruwan namiji, mace take cizo, ita take ɗauke da ƙwayoyin cuta. A duk lokacin da ta samu ciki, ƙwayaƙwan da ke cikin cikinta tana so su bunƙasa, sa'an nan ta nasa su. To hakan bai yiwa sai ta samu protein, wanda wannan protein cikin jini take samun shi. Don haka za ta zo ga jikin ɗan adam ta aza allurarta, wannan tsinin na baki, wanda tsinin bakin sauro allurori na guda shida su ne take dunkulewa wuri ɗaya, amma tana iya buɗe su su shidda kowannensu daban-daban. Tana amfani da idanuwa, waɗannan idanuwa, ɗan adam na da ido biyu, sauro na da ido 100. Sannan tana amfani da waɗannan idanuwan da kuma wani sensor da ke gare ta cikin jiki. Da sauron ya zo, zai yi amfani da wannan sensor tun daga wajen jiki ya gano inda jini yake. Don haka da ya sauka zai soka kawai ya ɗibi jini. Wanda duk da likita sai an ɗarma wata giya ga hannu, an ja jijiya, sannan a san inda jini yake ko? Sannan a sa sirinji a ɗiba. To kun ga sauro ya fi likita ilimi ko? Domin ya san inda yake ɗiba jinin, tun bai hau ba zai ɗauka, yana da sensor. Wanda irin wannan sensor shi na aka yi ta kwaikwayo yanzu, a yi ma mota sensor, a yi ma kaza sensor da sauransu, wanda da shi ake detecting a gane abubuwa, wanda duka yana cikin sauro fa. Sannan wannan sauron ƙarƙashin shi ana so a samo maganin da ke maganin HIV, saboda idan wannan HIV virus ya shiga cikin jikin sauro mutuwa yake yi. Me yasa yake mutuwa in ya shiga cikin jikin sauro? To ana bincike. Idan aka kammala binciken, ba mamaki sai a ce sai ai maka dambun sauro ka ci sannan ka warke daga HIV. Ashe kun ga sauro kenan don an ambace shi cikin Ƙur'ani ba abin mamaki ba ne ko? Kimiyya ce mai yawa aka ambata. Sa'an nan yana ƙunshe da ƙwayoyin cuta. Akwai ƙwayoyin cuta na malaria ko? Plasmodium spp. Muna da Plasmodium malaria, Plasmodium falciparum, Plasmodium vivax ko? Kusan dai guda huɗu ne zuwa biyar nau'in parasite inda akwai. Wanda da babu wannan sauron, da kamfanin da ke yin maganin sauro yana samun kuɗi? Da asibitoci da dama sun yi hasara ko? To amma saboda wannan sauron duk shekara suna samar da biliyoyin daloli waɗanda suke bunƙasa tattalin arzikinsu. Ashe sauro ba a banza Allah ya aje shi a duniya ba. Don haka shi ma akwai hikima mai yawa cikin halittar shi. Akwai wannan kuje da suke mamaki an ambace shi cikin Ƙur'ani, wanda Allah ya ce waɗannan da suke kiran wasu kuma bayan Allah lam yakhluqu zubaba ko ba su halicci ko da kuje ba. Ka ce kuje kuma yanzu Allah bai ga na misali ba sai kuje ƙazami. Duk abubuwan da akwai ga sunan cikin duniya, ga zaki, ga giwa, ga sauransu, Allah bai ga na ambata ba sai kuje. To lalle cikin kuje akwai hikima mai yawa. Akwai wannan kujen na gida ordinary wanda suke kira Musca domestica. Musca domestica, wanda wannan kujen na gida sun tabbata cikin shi akwai hikima mai yawa wadda Allah ɗaya ya san iyakacin hikimar. Na farko dai yana da compound eyes, waɗanda kowace ijiya ɗaya idanu ke cikinta da yawa. Akwai ido 3,000 zuwa 6,000.
Da ka kai ɗan adam ido biyu ke gare ka, kuje ido 3,000 zuwa 6,000 ke gare shi. Sai ka duba wanda kuma yana da sensor da yake iya gane ƙamshin abubuwa, ya iya gane abubuwa, ya iya bambanta mai kyau da mara kyau duka, ya iya gane nashi da abin da ba nashi ba. Yadda yake sabka ma an kwaikwayi shi an yi jirgin sama ko? Yadda yake sabka, ka dibi yadda jirgi, ka dibi yadda kuje ke tashi, da ya tashi yayi nan yayi nan ya sabka, da maneuvers inda yake cikin iska cikin sama sa'an nan ya sauka, duka an koye shi. Akwai jiragen yaƙi waɗanda ta ƙarƙashin kuje na aka samu waɗannan jiragen. Ashe akwai hikima cikinsu ko babu? Akwai kujen da suke kira fruit fly, fruit fly, Drosophila melanogaster, wanda lokacin karatu na genetics, harkokin gado da ko bambance-bambancen da a tsakanin halittu, akwai wani scientist wanda ake kira Thomas Morgan. Wannan Morgan ɗin ta amfani da wannan kujin ya haɓakar da ilimin kimiyya, wanda saboda ci gaban da aka yi na kimiyya, yau gashi na ana iya a maka dashen ƙoda, a maka dashen hanji, ana iya a maka dashen zuciya. Dabbobi na nan an ɗebi tsatson ɗan adam an haɗa da tsatson waɗannan dabbobin. Mafi yawanci sun fi amfani da alade su kuma don mugunta ko? Baka da lafiya sai a ɗibi zuciyar alade a cire taka a sama kuma ta yi maka lafiya lau. Duka yana daga cikin ilimin genetics, wanda wannan ilimin genetics Thomas Morgan shi ya abin da ake kira gene mapping, wanda ya amfani da waɗannan ƙudan ne Drosophila melanogaster suka zamo mishi geneticist tool nashi waɗanda yake aiki da su ya gano abubuwan da yake so ya gano. Don haka ana amfani da su a yi bincike-bincike masu yawa. Don haka dukkanin waɗannan dabbobin babu dabbar da aka ambata kan banza. Kowace dabba tana da wata kimiyya da wasu misalai ƙarƙashinta. Musamman ma akwai wani nau'in kuje wanda ma electricity ke gare shi cikin jikin shi, kuje mai wutar lantarki a cikin jikin shi. Akwai wani nau'in kuje mai wutar lantarki cikin jikin shi. Don haka ashe ba gaban za Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su ba. Haka ma Yahudawan sun san da cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne ta hanyar hujjoji na zamani da suka ainihin gani. Ga al'amura nan daban-daban waɗanda suka gani a cikin Alƙur'ani waɗanda in ba littafin Allah ba ne bai yiwa a gansu. Wani daga cikin malaman kimiyya ya ce a cikin Alƙur'ani akwai labari game da sararin samaniya, inda sai da aka samu rocket waɗannan sa'an nan ne aka iya kai waɗannan guraren. Amma kuma ga Ƙur'ani ya yi maganarsu, abinda ake kira fine tuning of the universe, yadda aka tsatsara universe, aka tsatsara condition na earth, ɗan adam ya iya rayuwa a cikin shi. Suka ce ga formation of rain. Annabi ya faɗi duk shekara ruwan da ake yawan su ɗaya ko? Babu shekarar da tafi wata shekara ruwa. Idan ma ka ga dai kila bana an fi ruwa a garin ku bisa ga bara, to abin da ke faruwa shine bana an fi baku kaso mai yawa. Allah yakan aje ruwan sai ya kakkasa su, ya ce bana a ba gari kaza masu yawa, a ba waɗancan kaɗan. Wata shekara sai ce ku kuma a ba ku kaɗan, a ba waɗancan da yawa. Amma yawan ruwan ɗaya ne, har adadin yawan ruwan da ke sauka a kowace shekara na faɗi a nan ko? To suka ce akwai wannan a cikin Alkur'ani. Ga kuma structural differences between sun and moon, ga orbit and rotating universe, ga sun trajectory, force of gravity, layers of the atmosphere, the protected roof, the returning sky, the miracle of iron, duality in creation, Subatomic particles, rain which bring a dead land back to life, fecundating winds, programming in genes, the identity in the fingerprint, the sea not mingling with one another, the seas not mingling with one another, the existence of microscopic life da sauransu. Sun ce duka waɗannan sababbin bincike-bincike ne. Ana gama lalaben binciken nan ku da aka diba shekara 1400 da suka wuce, binciken nan nasu duka yana cikin Alkur'ani, wanda wannan ya nuna cewa Alkur'ani littafin Allah ne, kuma Annabi Muhammad shine addu'an nan ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kuma shine busharar nan ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam da yake faɗin manzo zai zo ya ati min ba'adi ko ismuhu Ahmad. To wannan shi ke nuna Annabi Muhammad ne.